Akwai mutane da dama a duniyar nan da suka samu tarin dukiya ko suka samu tsawon mulki ko suka samu wato wani matsayi a rayuwarsu, amma ba su samu rayuwa mai kyau ba. Kenan kaga wannan matashiyar magana mu ta jiya, ko ka samu mulki ko ka samu kuɗi ko ka samu wani jin daɗi na duniya, to ba wannan ke nuna kana da rayuwa mai kyau, sai in ka bi wannan ƙa'ida ta cewa ka yi imani da Allah, kana kyautata aiki kuma zuwa ga Allah madaukakin sarki. To wannan shine. To da haka za ka samu mutane da dama suna da mulki, suna da kuɗi, suna da wani jin daɗi na rayuwar duniya, sun samu matsayi da sauransu, amma ba su da rayuwa mai kyau. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da muka ji kenan. To wannan ba shi ke nuna suna da rayuwa mai kyau ba, wato don kaga suna da wannan. Ya ce tana yiwuwa ka ce kana ganin su suna, wato kana ganin su suna cin abu mai kyau, kuma suna shan abu mai kyau, kuma suna sanya tufafi masu kyau, ko suna kwantawa a waje mai kyau. Sai mu ce da kai haka ne, wannan a zahiri kenan, amma a cikin zuciyarsu Allah kaɗai, wato Allah kaɗai ne ya san irin damuwoyin da su, wato irin damuwoyi da tashin hankali wato da yake damun su a cikin zuciyarsu kenan. A wani lokacin har talaka da ba shi da komai ya fi su kwanciyar hankali wato da natsuwa. Lalle ne ya kamata mutum ya sani, lalle ne ya kamata mutum wato ya tsaya inda Allah ya aje shi, kada ruɗin duniya ya ruɗe sa. Kenan ka tsaya inda Allah ya aje ka, kakka tunanin duniya kawai shi kake nema, ganin wasu sun samu kuɗi da mulki da wani abu, ka ɗauka kai ma ko ta halin ƙaƙa sai ka nemi wannan abu. Wannan shi ya kawo yanzu muke ganin yawan fasadi cikin ƙasa, yawan tashi hankali, kashe-kashe da matsaloli da dama na rayuwa, saboda kowa duniya yake nema, yana tunanin da ya tara ta zai samu kwanciyar hankali, alhali ba haka ba ne. To shine ya ce kada ruɗin duniya ya ruɗe ka, wato dan ganin wa'ancan abubuwa da ake samu na rayuwa na duniya ka ɗauka shine jin daɗi, ka manta da lahirarka da kuma addininka. To wannan shine matsalar kenan. To wacce tana yiwuwa wato ka ce da ni cewa eh kaga suna da kuɗi, suna da jin daɗi da sauransu. To wannan a zahiri kana ganin su da wannan, amma kuma a zuciya Allah ɗaya san halin da suke ciki na damuwa da matsaloli da wasu abubuwa da suke damun su da a rayuwarsu na rashin kwanciyar hankali. Ga kuɗin, ga mulki, ga jin daɗi, amma suna cikin damuwa. Sai ka ga ko kwana wasu ba su yi, sai an musu allura an ba su maganin kwana. Shi kuma talaka yanzu wani yana shan ruwan sanyi, zamna kawai zashi cikin minti 5 har ya kwana ba tare da wahala ba. Yanzu wani zai zo yana zamnawa ne, kila ya ci abinci mai daɗi ko ya sha wani ruwa masu sanyi, dan nan wura ana hira sai ka ga ya kwana. Amma za ka isko wani mai kuɗin ya ci kaji, ya ci abubuwa masu kyau da lemu mai zaƙi, ya kama zama, ya kama zama, ya kasa kwana sam, saboda wasu abubuwa da suka dame shi, har sai ya sha magani ko an mai wata allura. Amma talaka hira kawai yana sai ya kwana ba tare da wahala ba. To kaga wannan kenan. To wannan shine misalai kaɗan daga cikin abubuwan da ake gani, wato ba kuɗi ba ne jin daɗi kawai da za mu ji. To sai yake cewa tana har talaka ma a wani lokacin talaka ya yi su jin daɗi da kwanciyar hankali. Ya ce lalle ne ya kamata mutum ya tsaya inda Allah ya aje shi, kada ruɗin duniya ya ruɗe sa, kuma kada wato kada ka ƙure kanka a wajen neman ta, wato duniyar kenan, kada ka ƙure kanka a wajen neman ta, domin kuwa Allah baya ɗorawa rai sai abin da take iyawa, face sai abin da take iyawa, ko da kuwa wannan abun ibada ne, ballantana abun duniya. Wato samun rayuwa mai kyau yana da alaƙa ne da riƙon da mutum ya yi ma addininsa. Wato yana da alaƙa da riƙon da mutum ya yi ma addininsa. Kenan kasancewar kayi riƙo da addini, kana kyautata ibada, to wannan za ka samu gwalgwadon imaninka da kyawun ibada ka, sai ka samu rayuwa mai kyau kenan. Gwalgwadon nisanta ka da addini da abubuwan da suka shafi musulunci da kuma neman lahira, ka kai rudu da duniya, to gwalgwadon da za ka shiga matsaloli da damuwa a rayuwarka kenan. To shine ya ce ko da ibada ce, zaka ga Allah bai tilasta mutum ya abin da ya yi ƙarfin shi, sai abin da kake iya Allah ke dora maka. To balle kuma a abin da ya shafi neman duniya, ka kora kanka wurin neman sai ka samu jin daɗin duniya. To kaga wannan ba shi ke nuna rayuwa ce ta ƙwarai ba kenan. To ci gaba da magana sai yake cewa wato Allah ba ɗora ma wata rai face abin da take iyawa, ko da ko wannan abin ibada ne, ballantana abin duniya. Wato samun rayuwa mai kyau yana da alaƙa ne.